Wajen 'yan Hausa TV a Abuja muke gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, ga masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka a matsayinka na ciyama a wannan kasuwa ta Panteka.
To, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Sani Abdullahi. Ni ne chairman na Gamji Scrap Dealers Association of Nigeria, wanda muke International Building Materials Market Panteka Section a nan daidai Abuja.
To za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin kafuwar wannan kasuwa.
To, wannan kasuwa dai an kafa ta a 1996 a ƙarƙashin gwamnatin marigayi Janar Sani Abacha, wanda da kasuwan ba haka take ba, tana a wargaje ne. To, a lokacin shi ne cikin iko Allah muka samu aka zo aka bamu wannan kasuwa, wanda ya haɗa da wannan kasuwan da timber shed da building materials. Ita kuma wannan kasuwa tana ƙarƙashin gwamnati ne. A yanzu haka gwamnati ita take kula da kasuwan a ƙarƙashin Abuja Market Management Limited. Su suka ba mu shaguna, aka yanyanka ma kowa shago ya gina domin ya ci gaba da kasuwanci. A taƙaice kenan.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji gudunmawar da kuke ba wannan kasuwa da matasa.
To, a wannan kasuwa idan kika duba kika zaga, gudunmawa da muke badawa ba a babban birnin tarayya Abuja ba, har ma Najeriya gabaki ɗaya. Saboda waje ne da ake hada-hada na kasuwanci ba kala ɗaya ba. Yanzu haka akwai mutane waɗanda suke zuwa daga Nijar, Kamaru, Chadi suna siyan kaya suna tafiya. Kuma yawancin ayyuka yanzu da ake a nan Abuja, abin da ya shafi misali construction. Yanzu idan muka zaga da ku za ku ga yawancin solan da ake Abuja, pole ɗin da ake yi a nan ne, mu muke yin pole ɗin, mu muke yin foundation board, mu muke yin foundation plate. Duka idan kika duba zan nuna miki inda maƙera da ainihin bonus suke yi. Idan kika duba ba ma na Abuja ba, akwai daga kamar Jigawa, yawancin arewacin Najeriya, Jigawa, Zamfara, duk a nan ake suke zuwa suke kawo ake musu aiki. Kuma akwai ayyuka da dama wanda muke yi, wanda wayansu ma idan mun yi su a nan ana zuwa a ce made in China ne. Saboda yanzu akwai irin wheelbarrow da ake yi, mu muke ƙerawa a nan, amma idan ya fita za a ce made in China ne. Kuma yanzu haka idan zan zaga da ku a kowane shago aƙalla za ku samu wani yana da yara sama da 10, wani yana da yara sama da biyar, wani ma a cikin yaran nashi sun yi aure suna da iyali, amma still a ƙarƙashin wani suke, kuma suna taimaka ma kansu, suna taimaka ma iyalansu, su taimaka ma wani. Wannan kasuwa ba ƙaramin kasuwa ba ne kamar yadda na faɗa, saboda gudunmawar da kasuwar take ba da ba ma nan Abuja ba, ba ma Najeriya ba, kamar yadda na faɗa, har ƙasan waje. Saboda akwai kowanne akwai fannoni. Kin ga yanzu a nan akwai waɗanda suke siyan scrap, ƙarfe kenan, wanda za su ɗauka su kai kamfanin ƙarfe, daga kamfanin ƙarfe su suke narkawa suke yin rodi. Kamar nan yanzu Abuja muna da kamfanin ƙarfe da ke Sabon Wuse, akwai ɗaya a Tungan Maje, akwai waɗansu ma yanzu da suka buɗe a wajen Gauraka wanda su ma suna siyan ƙarfen, kuma duk kusan ƙarfen daga nan yake fitowa. Bayan wannan muna da tinkoki waɗanda suke yin abu kamar abin da ya shafi harkar gidan gona na kazina. Duk yawancin wasu masu gidan gona na nan Abuja duk a nan suke zuwa ake musu aikin. Kamar yadda na faɗa kuma muna da maƙera waɗanda yawanci abin da ya shafi wannan harka ta solar pipe, foundation board da wasu abubuwa duk su suke. Sannan muna da toners wanda yawanci akwai abun da zai lalace a mashin ko a wani injin ko a wani mota, ba za ka iya samun shi ba, ƙila sai ka yi odan shi. Amma idan aka kawo mana nan za mu iya ma construction wanda zai daidai da wancan abun, ka je ka sa a wannan mota naka ko mashin ɗinka. To ka gani ba za mu iya ma, sai dai mu taƙaita irin gudunmawar da wannan kasuwa take badawa. Saboda idan kun duba kasuwan nan sama da mutane wajen 2,000 ne waɗanda members na kasuwa. Yanzu haka kun ga wannan inda zan nuna mu za ku gani duka list ne na members, ba wai yara ba. Sannan kuma na biyu akwai leburori irin masu bairo da mutum zai sayi kaya ya ɗauka su kai mai bakin titi ko kuma idan ya sai kaya mai yawa su loda. Su ma suna nan, wayannan ma aƙalla za su kai wajen sama da mutane 300, kuma duka a nan ake ci ake sha.
Ranka ya daɗe, ko me yake kawo muku koma baya?
To, abin da yake kawo koma baya yawanci shine ita musamman mu gwamnatin ƙasanmu, saboda yawanci abin da ake ɗauka, duk abin da aka ce an yi shi a Najeriya, an yi shi a nan, kamar ba ingantacce ba ne. Amma da ita gwamnati za ta zo ta sa hannu, irin ƙere-ƙeren da ake a nan, waɗansu abubuwan ma da dole za ta haramta yin odan shi. To amma wani abu idan muka ƙera sai ana ganin shi kamar ba ingantacce ba ne. Kuma mu abin da muke gani, waɗanda za a je a siyo a ƙasan wajen ya fi wannan ya fi shi inganta. Sannan na biyu, akwai waɗanda ai suke zuwa nan ɗin a zo a yi musu abun, za su packaging ɗin shi su sa a cikin akwati a rubuta "Made in China" ko made in wani abu. Yanzu in ban mance ba, kusan shekara 2 da suka wuce, akwai kwangila da aka ba da na palliative na wannan risho stove na charcoal. A nan kasuwan aka zo aka yi, amma abun mamaki sai muka ga an je an yi packaging, an yi carton wanda ake kusan nuna cewa a jikin carton ɗin an rubuta "Made in China". Aka zo aka dinga sassa su a cikin carton ɗin. Kaga a nan kasuwan muka yi, amma saboda ana ganin cewa duk abin da aka ce a ƙasar nan ne aka yi bayi da inganci, shi yasa aka je aka yi wannan carton ɗin, aka sa su, aka mai da aka rubuta a jikin carton ɗin "Made in China". Kin ga da gwamnati za ta shigo, musamman na sha ba da shawara, yawanci inda ake cewa gwamnati tana ɗaukar matasa a koyar da su sana'a, idan aka zo irin wannan wajen, akwai wanda za a iya bashi mutane uku, akwai wanda za a iya bashi mutane biyar. Idan gwamnati ta bashi tallafi, zai koya musu sana'a, gobe su ma za su zama masu dogaro da kansu ne. Akwai lokacin da muka yi taro da Ministry of Commerce and Industry, kuma suka yi alkawari, don har sun yaɗa shi a NTA a lokacin, suka yi alkawari za su tura ma gwamnati akan wannan ga proposal fa, sun zo nan kasuwan sun ga abubuwa da ya ba su mamaki, saboda suna wucewa ne suna ji ana cewa Fanteka, Fanteka, amma da suka zo sai suka ga ashe ba irin Fantekan da ake magana ba ne. To ita gwamnati ta ƙi ta dawo da hankalinta a irin waɗannan abubuwan. Shine kawai babban matsalolinmu. Da gwamnati za ta dawo da hankalinta ta ma raya kasuwan da mutanen da za su amfana, da yanzu yawancin matasa da suke yawon banzan nan, wallahi da an rage su, saboda za su samu sana'a. Yau akwai wanda zai je, kamar yanzu sana'ar tinkan nan bai wuce shekara 1 ba za ka iya, kuma ba wani kuɗi ba ne mai yawa da za ka cire za ka ce za ka tanadi kayan aiki. Yanzu duk ƙila kayan aikin da za ka tanada bai wuce 5,000 ba ko 10,000. Tunda idan kana da ɗan gudumanka da ɗan almakashinka da ɗan maƙeranka, ya ishe ka aiki. Kuma za ka yi aikin da kai ma gobe za ka ɗauko wani ne ka zo ka koya mai, kuma sannan za ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma iyali, ƙarshen ta ƙasar ma za ta amfana tunda za ka biya haraji. To amma yawanci ita gwamnati tana burus da irin waɗannan abubuwan. Mu kullum shawararmu, ya kamata gwamnati a ce duk irin waɗannan wurare da ake gani ana sana'a na hannu su dinga tallafa ma. Yawancin mu nan da ke gani ba wai graduate ne. In ka ce za ka je ka nemi aikin gwamnatin yanzu, ba za ka samu ba. Amma idan aka ɗauko yanzu ko da waɗanda suka gama secondary school ne, aka zo aka koya musu sana'a, za su samu abun yi. Ba sai an dinga matsa ma kullum ana cewa babu aiki, babu aiki ba. Ita gwamnati ya kamata ta tallafa kuma ta dawo da hankalinta kan irin waɗannan kasuwannin.
Ranka ya daɗe, wane fatan alkhairi kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta gaba?
To mu kullum fatanmu Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma wadataccen arziki. Domin duk inda aka ce babu zaman lafiya, babu arziki. Kuma kullum mu abin da muke jawo hankali musamman ga matasanmu, su kula akan sana'o'insu. Saboda wani maganan shaye-shaye da wani abubuwa ba shi ne ba. Idan ka shiga shaye-shaye, to ka riga ka gurɓatar da rayuwanka. Amma idan ka tsaya akan sana'anka, to Allah zai taimake ka. Musamman mu wannan kasuwan, yanzu zan iya gaya miki a cikin kashi 100, kashi 80 duk wanda kike gani a cikin kasuwan nan ba wanda ya zo da kwabo ɗaya na jari na kanshi. Kusan duk wani abu da mutum ya samu, kusa a kasuwan nan ya samu.
Yanzu akwai wanda yake da buga ƙirjin cewa yanzu yana da jarin sama da miliyan 100. Akwai mai sama da miliyan 50, mai 30, mai nawa. To kaga idan duka mutum, idan ka natsu, ka mai da hankali akan sana'an da kake yi, to insha Allahu za ka kai inda baka ma zato.